La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Akalla kwanaki 10 Architect Idris ya ɗauka a Abuja yana abin da ya kai shi, don ya san wannan na iya zama masa babban sanadin alkhairinsa a rayuwa. A ranar da ya kammala wannan zane aka gwada aka kuma gwadawa, don sun kai su 35 da suka zo, amma aka samu gwajin test na preliminary har dai aka samu mutum takwas aka ba su su yi. To ranar ƙarshe da za a yi presenting ne aka fidda zakaran gwajin dafi wanda ya faɗa akan Architect Idris, saboda ya nutsa akan aikinsa yadda ya kamata. A ranar aka tambaye shi account details ɗinsa don a masa transferin kuɗaɗensa 20 miliyan. Amma sai ya nuna musu bai da bank account, don haka sai da ya kuma kwana washe gari aka tafi aka buɗe mai, aka mai transferin kuɗaɗensa, sannan aka bashi kyautar mota, but bai iya ja ba, don haka aka haɗa shi da direba aka dawo da shi gida. Da labari ya karaɗe dangi, abin kamar almara, aka rinka mamaki, musamman mahaifiyar Sifa'u da bata taɓa tsammanin Architect Idris zai zama wani abu a rayuwarsa ba. Rayuwarsa ta canja tun daga ranar. Dangi da 'yan uwa aka rinka tururuwa ana neman shiga wun Sifa'u, wanda da ko sha'ani ake yi ba kasafai ake son saka ta ba, don ana mata kallon matar matsiyaci. Shekarar su 3 da aure, hanyoyin arziki suka rinka buɗe musu, sai dai still Sifa'u bata taɓa haihuwa ba sai bari sau uku. To a wani lokaci ne da Allah ya ba su suka tafi asibiti, aka musu bayanin rashin ƙwarin mahaifarta ke jawo mata rashin haihuwa. Don haka sai aka musu bayanin akwai wani procedure da za a mata, wato cervical cerclage. Wata hanya ce da ake ɗaure mahaifar mata masu matsala da riƙe cikin jikinsu up to term. In aka yi shi yana taimakawa mata su raini bebinsu har zuwa haihuwa. Mostly akan yi su a early pregnancy ne, sai a kwance in cikin ya shiga watan haihuwa ko kuma ranar haihuwa, kasancewar a bakin mahaifa ake aikin. Haka aka mata, da yardar Allah cikin ya tsaya har aka haife shi, aka saka mai suna Asim. Amma mahaifiyarsa ta saka masa sunaye ita da mahaifiyarta sun kai kala 10, kasancewar Yarbawa na iya saka wa ɗa ɗaya sunayen sama da 10, kuma duk da yarensu, but official name ɗinsa shi ake kiransa da shi. Asim ya taso cikin kula da ƙauna, wanda ya sa shekara ta 10 mahaifinsa ya yi nasarar hawa mukamin Minister of Labour. Tun daga lokacin aka rinka kawo masu Fa'u yara akan tunda Allah bai kuma bata haihuwa ba, ga yara nan ƙannen Asim su zauna a hannunta, tunda an bata su halas malas. Ita dai ta karɓe su, but a zuciyarta tsanar iyayen yara ne tam, ganin a da ba su so aurenta ba, sai yanzu da suka ga Allah ya ɗaukaka mata miji shine aka fara rububinta. A haka Asim ya kai shekara 16 da kammala secondary school ɗinsa, sai mahaifin nasa ya yi flying nasa zuwa Togo don ya ci gaba da karatunsa, a inda Architect Idris yake gudanar da mulkinsa yadda ya kamata. Waɗanda ba nasa ba ma sun ji daɗinsa bare nasa, musamman mahaifin matarsa. Time goes by har Asim ya kammala karatunsa ya dawo gida, aka miƙa masa aikinsa, don already aikin na jiran shi, kasancewar mahaifinsa ya zama well recognized person kuma ga mukami. Asim ya kasance mutum mai son jin daɗin rayuwa, tot bai da yawan nuna ko shi ɗin waye, but abin da ya shafi jin daɗi to yana nan 'yan mata kan bai da tsayayyar budurwa. Hakan kuma ya sa mahaifiyar tasa ta sa shi a gaba akan ya fiddo da mace tun yana kan gabarsa, saboda tana son jikoki, duba da cewa shi kaɗai ta mallaka, don har yaran 'yan uwanta suka girma ta aurar da su bata taɓa considering nasu a matsayin jininta ba, don iyayen yara ba sa gabanta. Asim never consider his mother's feelings sai da ta nuna mai da gaske take. Daidai lokacin Architect Idris ya hau mukamin gwamna na Niger State. Rashin budurwa ya sa ya mata alkawarin nan da ɗan wasu lokuta zai kawo mata daughter in-law, ita dai jinsa ta yi ta ƙyale shi. Abu kamar wasa Asim ya dimfari shekara 30. Sifa'u kamar za ta yi hauka, don lokacin Architect Idris ya sauka a mukaminsa na gwamna after ruling for two good tenure. Ko da mahaifin nasa ya taso shi gaba, shi ma sai kawai ya zuciya ya bar gidan. To bayan ya dawo ne ya sanar da su ya samu matar da zai aura, sai kuwa suka rinka murna. Aka tambayi inda ya samo ta, aka je aka nemo aure aka bayar. All in all, watanni 6 Asim ya ɗauka yana courtship da matarsa Nur. Aka yi aure, auren da aka yi a cikin marmari da jin daɗi. Da fari Asim bai yarda da shawarar zamansa a gidan da iyayensa suke ba, amma mahaifiyar ta kafe akai bata yarda ba, ita shi kaɗai ne nasu, ya dai haƙura har su sami 'ya'ya, in ya so sai su bar gidan su bar mata yaron. To a haka suka zauna. Life was okay for Nur har tsawon shekara 2 bata haihu ba. Abin yakan ɗan dami Sifa'u, amma in ta tuna cewa ita ma ta daɗe bata samu haihuwar ba sai ta ƙyale, bata taɓa hantarar daughter in-law ɗin nata ba. Akwai wani season da Architect Idris ya tsaya a takarar sanata, har abu ya kai ya rage kaɗan Ya haye kawai sai ya kwanta rashin lafiya, abu kamar wasa ya zafafa jinyar kwanaki 9 Allah ya karɓi ran abinsa. Wannan mutuwa ba ƙaramin girgiza Sifa'u ya yi ba, don watan ta ɗaya bata samu kanta ba, sai da aka haɗa da addu'o'i sannan ta dawo daidai, but zuciyarta ya bushe ya soye, tsanar kowa ya shige ta, don blaming kowa take yi akan su suka janyo mata rashin adalin mijinta. Babu wanda ta bari har mahaifiyarta, musamman ita mahaifiyar nata, don cewa ta yi ai tun fari bata taɓa so mata miji ba, don haka yanzu ma ita ta yi sanadiyar mutuwarsa. Abu kamar wasa har ta ɗaukaka magana ta kai kotu, sai da mahaifinta ya sa aka kai ta psychiatric hospital inda aka tabbatar musu da cewa trauma ne ke damunta, don haka aka ɗora ta akan wasu psychoanalytic drugs da sai da ta yi wata 2 sannan aka sallamo ta. Ai fa kamar kar Sifa'u ta dawo daga psychiatric hospital ɗin nan, ta rinka musguna wa daughter in-law ɗinta, ta rinka nuna mata tsana da ƙiyayya ɓaro-ɓaro don ta ci zarafinta a gaban jikokinta da 'ya'yansu. Ba wani sabon abu ba ne, dama tun fari akwai wani sirri game da auren wanda ta amince wa auren ne dan dai ɗanta ya samu nasa 'ya'yan. Don haka a yanzu in ta fara tijarar ta wasu lokutan har da wannan sirrin take haɗawa ta ci zarafin daughter in-law ɗin nata. Tun Asim bai ganin fault ɗin matarsa Nur na rashin haihuwa har ya hau kan koyarwar mahaifiyarsa ya shiga musguna matar tasa, cin fuskar yau daban na gobe daban. In ta magana abin tun yana kankani har ya girmama, sai kawai ya hauta da duka ya mata lillis sannan ya hana ta faɗa. To ita kan ba ta son faɗa don ta san ba ta da wani 'yancin da ya fiye mata zama a nan gidan mijin nata. A haka har ta kai shekaru 5 Allah bai ba ta haihuwa ba, kuma bata isa ta ɗauko ɗan kowa ta kawo gidan ba don baya so. A haka suke na yau daban na gobe daban, tun tana mamakinsa har ta daina ta dawo tana tsoronsa. To mamakinsa yadda ta fara turjewa tsoron nasa kamar dai yadda ran nan ta tafi gidan Fadila ta kwana. To abin na ta bashi mamaki saboda gaba ɗayan ta yi watsi da shi da soyayyarsa da suka yi, tsanarta ya yi overpowering soyayyarta a zuciyarsa, plus poisoning mai zuciyarsa da mahaifiyarsa ke yi. Nur can say that wannan baƙin tambari ne cikin baƙaƙen tambaran da ke haunting nata a rayuwarta. Ya taɓa ta, wannan auren zai shafi waɗannan tambaran da suka zamo mata dark hunt masu addabarta da bibiyarta a rayuwarta, but she was wrong, amma she pledged to fight for her right to the end. Sai Asim ya san ya taɓa mace shi da mahaifiyarsa. Shi menene sirrin nan da yake ɓoye dangane da rayuwar Nur da yasa mother in-law ɗinta ke tunatar da ita in ta tashi yi mata wulaƙanci? Shin a ina kuma ta yaya Nur da Asim suka haɗu har haɗuwar tasu ta kai ga aure? Wasu tambura ne waɗannan da Nur ke kiransu da dark hunt a rayuwarta. Wane right Nur za ta ƙwatar wa kanta da har ta yi pledging akan sai Asim ya san ya taɓa mace? Shin ita kan Nur ɗin wace ce? To ku biyo mu don jin komai yadda ya kamata. Mace ce mai tsananin son ado da kwalliya haɗe da tsafta kwata-kwata. Shekarunta a duniya 29, wanda lokacin da ta kai shekaru 25 daidai ta yi aure, don kwana 3 ne cif tsakanin ranar bikinta da ranar murnar zagayowar ranar haihuwarta, wanda nan ma mijin nata ya zage ya nuna mata farin ciki da taya murna ta hanyar providing nata na wani cute mini decorated cake. Saudat Haris shine cikakken sunanta, ɗiya ta biyu ga Ambassador Haris Muhammad Matawalle da Professor Lubabatu Salami Matawalle. Ambassador Haris Muhammad Matawalle mutum ne mai ilimi da ya sha gwagwarmayar rayuwa kuma ya taso cikin rashi da rashin gata, sai dai free learning da aka kai musu yankin su na Jama'are ƙarƙashin jagorancin gwamnatin garin Bauchi ya zamo masa garkuwa a rayuwarsa. Duk da hali na babu da suka taso a ciki, hakan bai hana sa mai da hankali ga karatun shi ba, don ya ba karatun muhimmanci fiye da yawon kiwon da yake fita ya tare da mahaifinsa a lokacin. Duk ƙauyen an gama zinɗe da kushe masa ɗabi'ar da ya ɗauko ta karatun Bature, amma mahaifiyarsa ta rufe kunnuwanta ta ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa ganin yana so, kuma ta ji irin nasarori da aka ce waɗanda suka yi karatun ke samu a nan gaba a rayuwarsu, sai ta ma ɗan nata kwaɗayin samun waɗannan nasarori don ba ta so ya taso kamar dabba da ɗabi'u irin ta mutanen yankin. Da haka tun ana hantararsa har aka daina, aka ci gaba da binsa da ido don abin ya shammace su a ganin su ai in suka taso shi gaba dole ya haƙura ya bar tsarin Baturen ya dawo su yi ta zaman kiwo da gidahumancin kamar yadda suka taso suka ga ana yi a yankin nasu. Da haka har ya yi karatunsa ya kammala ya samu chance ɗin ci gaba. Haka ya karɓa, sai dai wannan ya bambanta da na farkon don wannan ya zame mai dole ya bar yankin nasu ya fita, inda a wannan lokaci yankin Ningi aka kai su karatun gaba da firamare, kasancewar ba wani yawa gare su ba da suka yi karatun a ƙauyen nasu don ba su fi su biyar ba. To a yanzu su uku suka yarda suka ci gaba, don haka su uku aka kai Ningi don ɗora.
Karatunsu daga inda suka tsaya. Rayuwar haka ta rinka tafiyar masu su ukun nan, aka samu shakuwa mai ƙarfi tsakaninsu har suka yi karatunsu suka kammala. Kafin su baro makarantar sai da aka kwaɗaita musu ci gaba da karatu don an nuna musu ingancinsa, don haka suka yi shawara a tsakaninsu akan in sun koma gida su nuna iyayensu son ci gaba da karatun, don suna sane da cewa jiransu ake su koma a haɗa su auren dangi da 'yan uwansu a zuri'arsu. Su kuma sun ɗanɗani boko, burinsu bai wuce su ga ƙididdigen abin da bokon ya ƙunsa ba. Da fari mahaifin Ambassador Haris Muhammad Matawalle da mahaifin ɗaya abokin nasu mai suna Salihu ne kaɗai suka yarda, yayin da ɗaya abokin nasu mai suna Umar ya sanar da su mahaifinsa bai amince ba. To dama duk cikin ƙauyen mahaifinsa mai tsatsauran ra'ayi ne game da zafin rai. Wannan karatun ma sai da aka sha fama sannan ya lamunta, to yanzu ya juye ya ce bai yarda ba. Da aka nemo musu makarantar gaba da sakandare after a successful result ɗinsu zuwa jami'ar Bauchi, shi Umar na gida an mai aure da 'yar uwarsa, an ba shi garken shanu ɗaya don mahaifinsa akwai arziki in dai fannin dabbobi ne, don haka ya ba shi garken akan ya riƙe gidansa ba sai ya yi dogaro da shi ba. Duk da bai so ba, ba yadda zai yi, haka ya ajiye karatun nasa ya koma kamar kowa a ƙauyen, ya zamo makiyayi cikin makiyayan ƙauyen nasu. A fannin sa Ambassador Haris Muhammad Matawalle da abokinsa Salihu kuwa karatu ne tukuru a gaban su, don shi suka saka a gaba, inda shi Ambassador Haris Muhammad Matawalle yake karanta political science, shi kuma Salihu yake karanta economics. A kwana a tashi ba wuya wurin mai rai aka wayi gari sun kammala karatunsu cikin nasara da sa'a, don sun fito da sakamako mai kyau. Da farin ciki suka koma gida suka sanar da iyayensu, aka rinka taya su murna. A karon farko a tarihin wannan ƙauye nasu an samu masu digiri a karatu, abin da ba a taɓa samu ba sai dai a ji ana yi a maƙotan yankin. Duk da cewa sun yi karatu sun ƙoshi kuma suna da burin faɗaɗa karatun nasu inda rai da lafiya, hakan bai hana su ci gaba da mu'amala da aminin nasu ba, wato Umar, wanda ya zuwa lokacin 'ya'yansa uku. Babu hantara ko tsangwama, haka suke mu'amalar cikin mutunta juna. A gidan su Salihu ne aka fara tayar da zancen haɗa su aure, aiko ya ce sam baya so shi da wacce yake so a ce da bokon shi da wayewar shi amma ya ƙare da auren hadi. Don haka aka buƙaci ya faɗi inda ya samo matar, nan ya faɗa dama wata ce abokiyar karatunsa a nan Bauchin. Sai ko aka yi mai yiwuwa aka yi bikin, mahaifinta ya samo mai aiki a nan cikin Bauchi don ya fi lamunta ya zauna kusa da 'yarsa. A ɓangaren Ambassador Haris Muhammad Matawalle, wanda har kawo lokacin iyayensa ba su mai dole ba, ganin su ma ba dolen aka musu ba, Allah ne ya haɗa su suka yi auren soyayya, don haka ba za su so a ce sun ma ɗansu katsalandar a rayuwarsa ba, alhali ba wani fa'ida ce a cikin yin hakan da za a samu ba. Bayan kamar shekara ɗaya sai Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya fito da burinsa na son ci gaba da karatunsa, wato yana so ya je ya haɗo masters degree ɗinsa. Sa'an nan dai aka so a samu akasi don mahaifinsa ya fara damuwa akan ya dace ya yi aure ba batun karatu ba, kuma danga abokansa duk matayensa sun haihu, saboda matar Salihu ta haihu ɗa namiji yayin da matar Umar ta haifi 'ya'ya uku kuma tana da cikin na huɗu. Shi dai bai gaji da ya roƙi mahaifin nasa akan ya mai haƙuri, daga wannan insha Allah zai kawo matar da zai aura. Haka ba dan rai na so ba mahaifin Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya kuma aikawa aka sayar mai da wani gonarsa, ya yi amfani da kuɗin ya ba Ambassador Haris Muhammad Matawalle don ya tafi ya yi karatunsa haɗe da saka mai albarka. A haka still Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya koma ya ci gaba da kwankwadar karatu, dan da ya sanar da abokansa sai kawai suka mai fatan alkhairi, ganin shi har ya fi su zaƙewa akan boko. Tun a shekararsa ta farko ya haɗu da matarsa Profesa Lubabatu Salami, wacce ita ma a lokacin ta dawo ƙara karatunta. Tun haɗuwarsu ta fara suka shaƙu. Ta kasance half Fulani half Yoruba, mahaifiyarta Fulani mahaifinta Bayarabe, kuma a nan Bauchi aka haife ta. Don haka suka yi exchanging family history ɗinsu, daga nan suka ƙulla alaƙa mai ƙarfi. Da suka kammala karatunsu kowa ya koma gida ya ɗanɗana labarin kowa ya samu abokin rayuwa. Kasancewar ita kan bata taɓa yin wani tsayayyen saurayi ba, duk masu zuwan bata sauraron su, kasancewar karatu ta saka a gabanta kuma iyayenta sun biye mata. Hakan su ma ba a ɗau lokaci ba aka yi fixing musu biki, duk da mahaifin ita Profesa Lubabatu Salami ya so kawo ciwon kai ganin Ambassador Haris Muhammad Matawalle ɗan karkara ne kuma bai da wani public recognition, amma ita ɗiyar tasa ta nuna mai shi Ambassador Haris Muhammad Matawalle take so.
Haka ya yarda ba dan yana da full and complete faith and trust akan Ambassador Haris Muhammad Matawalle ba. Aurensu da sati ɗaya Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya sami kira akan appointment ɗinsa da ya fito. Abin sai ya bashi mamaki, but sai da ya sanar da matarsa sai ya gano handwork ɗinta ne wanda ta yi ba tare da sanin mahaifinta ba. Sosai ya mata addu'ar ci gaba da samun nasara da alkhairai a rayuwarta da shi kansa. Ana haka Allah ya azurta su da ƙaruwar ɗa namiji wanda ya ci sunan mahaifin Ambassador Haris, wato Muhammad, amma aka saka yi sunan ana kiransa Abba. Bayan Profesa Lubabatu ta haifi Abba ne ta koma karatu, inda ta haɗa PhD ɗinta da yardar mijinta da kuma albarkar iyayenta. Shi kansa Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya koma ya ci gaba da karatunsa, at same time yana aiki har dai ya haɗa PhD ɗin shi ma. Abu kamar wasa sai wani irin haɗin hassada da baƙin ciki haɗe da kulafuci ya taso wa aminin Ambassador Haris Muhammad Matawalle gaba, wato Salihu. Tun abu na a ɓoye har ya fito fili, inda babu wanda ya ankara da hakan sai ɗaya aminin nasu da suka rabu tun karatun firamare, wato Umar. Wata rana shi Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya kawo ziyara ma iyayensa da mahaifinsa sun ce ba za su bar ƙauyensu ba saboda a nan suka fi wayo, kuma su ba za su zauna tare da 'ya'yansu a gida ɗaya ba. Haka Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya yarda ya bar su, sai dai ya gyara musu muhallinsu ta yadda duk wanda ya nufo gidan zai san cewa a cikin gidan akwai ɗan zamani. To a wannan ziyarar ce shi ma Salihu ya dawo gida don kawo nasa ziyarar. Duk sai aka haɗu ana ta murna, har da Umar ɗin da ya kamar ya girme musu sakamakon nauyin iyali da ya mai yawa, gashi ba wani ƙarfi ne da shi ba sosai. Duk garken shanayen nan ɗaya da ɗaya ya rinka kwasa yana kaiwa kasuwa har dai suka dawo ƙwaya biyar, wanda daga haka ya daina kwasan ya haƙura ya koma noma a gona. An yi hira har ta kai matsayin da aka dawo fannin karatu, wanda shi Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya yi revealing masu plans ɗinsa na komawa makaranta da ci gaba da karatu, don shi ya ƙudiri aniyar ganin kusan ƙarshen boko ko da kuwa bayan ya samu jikoki ne. To a sa'ilin ne shi Umar ya rinƙa nanata maganar anya ba wani sinadarin karatu aka bashi ya rinƙa sha ba a zamanin da suka yi karatun sakandare, ganin duk su sun mori ilimin fiye da shi har da aikin su, amma ji shi fa da gaske boko yake son ci gaba da yi. Nan da nan aka rinka dariya, yayin da shi kuwa Salihu tsakaninsa da Allah baƙin ciki ne da ƙyashi ya turnike shi. Ta yaya za su taso tare a ce sun yi karatu tare har ya riga Ambassador Haris samun aiki, ya riga shi cin moriyar karatun, yana jin daɗi kawai Ambassador Haris ya koma karatu? Haka ya danne bakinsa ya ci gaba da saka fake appearance toward shi Ambassador Haris ɗin. Suna a haka ya samu aikin da ya fi nasa kyau, albashi mai kyau, duk nan ma ya danne, sai kuma yanzu ya bullo da wannan batu wai karatu zai koma ya yi duk dan ya tara qualification ba iyaka kawai saboda tsabar kwaɗayin duniya. Shirme, wai fa shi hassada ya zamo dole a yi shi a duniyar nan, tun da har ma aka ma annabawa hassada babu wanda ba za a masa ba. Don haka kar ka yi mamaki in ɗan uwanka na jini ko amininka da kake ganin kun san sirrin juna ya zo ya maka yankar baya, ko kuma ya fito maka a zahiri gar da gar ya nuna maka ƙyashinsa game da hassadarsa a kanka. Wani ma ɗan uwan naka da shi za a haɗa baki a kai ka final abort ɗinka, tsabar ƙyashi da hassada. Kai, Allah ya mana tasiri da irin wannan halayyar. Barewa kansa ya koma ya yi pretending irin shi ma yana taya shi murnar nan. Can cikin dare bayan shi Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya koma gida, iyayensa suna tare da matarsa, sai kawai bakin zuciyar ta ciyo Salihu, kawai ya miƙe ya tsallake matarsa ya tafi har gidan Umar ya buga mishi ƙofar gida. Abin ya ba Umar mamaki, sai ya tambayar ko lafiya. A nan babu kunya bare tsoro ya buɗi baki ya ce da Salihu, wai kai abokina, baka ga kamar zuzuta bokon da Haris yake yi yayi muni ba kuwa? Shi kam Umar shiru yayi yana karewa aminin nasa kallo, don ya fahimci hassada ce karara a fuskarsa da zuciyarsa kuma mai tsanani. A haka Salihu ya rinka amayo duk hassadar da ya rinka yi wa Ambassador Haris Muhammad Matawalle tun a zamanin karatunsa har kawo samun matar da ya wayayya mai isasshen ilimi da dukiya, har ya zuwa samun aikinsa da kuma plans ɗin da Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya fayyace musu ɗazu. Duk a siyasance yake ta sako zantukan nasa, wai shi mai ilimi ɗan boko. Mamaki ne ya sandarar da Umar, don haka ya yi ma kansa alkawarin tonawa shi Salihun asirinsa ga shi aminin nasu, don kar abin ya yi nisa ya shiga ƙarƙashin jagorancin sheɗan da kaidinsa. Haƙuri ya bashi ya raka shi ya dawo gida. Abin na ta damunsa, ya rasa yadda zai yi, don haka ya yanke hukunci akan washe gari zai samu Ambassador Haris ya sanar mai kawai, don yana gudun ranar da zuciyar Salihu zai ayyana mai mummunan abu a kansa. A washe gari ya yi takakkiya ya tafi gidan aminin nasa Ambassador Haris don ya fayyace mai komai. Bayan raha da wasanni sai Umar ya shiga zayyana ma Ambassador abin da ya kawo shi with pure heart and intention.
Ko da ya dire kafin ya ɗora da second thought ɗinsa akan issue ɗin, sai kawai Salihu ya faɗo musu yana ƙarewa Umar kallo mai ɗauke da ma'anoni iri daban-daban. Bai zauna ba sai da yi manipulating zantukan da Umar ya kawo wa Ambassador Haris, sannan ya yi blackmailing Umar akan duk waɗannan kalamai da tunane-tunane Umar ke yin su. Ga alamomi sun bayyana, duba da ganin shi Umar ɗin ne aka ma retarding karatu, don haka mai tunani ai ya san babu wanda zai yi irin wannan baƙin ciki da hasada sama da shi Umar ɗin. Gaba ɗaya hankalin Ambassador Haris ya tashi. Tunaninsa ya kau, ya rasa maganar wa zai yarda da shi. A taƙaice Salihu bai bar Ambassador Haris Muhammad Matawalle ba sai da ya creating mai thought insertion sannan ya rabu da shi. Duk wasu hanyoyi da Umar ya san zai bi don wanke kansa ya bi, amma abin ya ci tura. Haka yana ji yana gani wata mummunar tambari yadda su a rayuwarsa tun daga idanu har cikin zuciyar aminin nasa Ambassador Haris Muhammad Matawalle. Da mamakin Salihu, Umar ya bar gidan yana ta jin zafi da raɗaɗin abin da Salihu ya mai a idanun aminin nasu, duk da kasancewarsa talaka mara wayewa da ilimin boko, amma zuciyarsa san babu baƙin ciki ko hasada ga kowa. Ana haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Already shi Salihu ya gama creating bad image ɗin Umar a idanun Ambassador Haris, wanda shi kansa Umar ɗin bai yi gigin kusantarsu ba, kuma duba da ganin sun fi kusanci don duk tare suka yi karatu kuma wayayyu ne su ɗin. Lokaci na tafiya, Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya samu ci gaba sosai a rayuwarsa, don bayan matarsa da ta haihu ta haifi ɗiya mace wacce aka sa mata sunan mahaifiyar Ambassador Haris Muhammad Matawalle, wato Saudat da ake kiranta Ummi. Ya samu wata ci gaban dan an bashi matsayin ambassador ɗin Najeriya a ƙasar Russia, kuma yana gudanar da komai nasa tsakaninsa da Allah. Tsugune bata ƙare ba dan Salihu na nan na shirya wa Ambassador Haris mummunar tugu, ganin ci gaban nasa wai yayi yawa a nasa ganin, forgotten that Allah na azurta wanda ya so a lokacin da ya so, sannan ya talauta wanda ya so a san da ya so. A lokacin da 'ya'yansu suka yi girma, yayi ya haɗa babban ɗan Ambassador Haris da 'yarsa ta biyu wacce suka kusan sa'a da Saudat, amma shi abban yayan Saudat ya ce sam da wacce yake so, shi bai son kayan haɗi. Duk da abin ya wa Salihu zafi, amma haka ya ce ba komai, ai free world ne. Shi dama tunani yayi zaton sun haɗa kansu, shi yasa yayi magana haɗin. Da Saudat ta girma kuwa ya hau turo babban ɗansa wanda ya girme wa shi kansa yayan Saudat ɗin akan ya zo ya nemi aurenta. To kasancewar ta mace kuma tana da rauni, duk da ba so take ba, haka dai ta yi shiru har aka fara maganar aure. Ran nan sai ga present husband ɗinta ya zo wucewarsa akan bike ɗinsa, ita kuma ta fito da motar ta za ta tafi wurin aiki, wanda self-employed job ne, hasali ma wasu ne a ƙarƙashinta. Yana tafe sai suka kai wun ba da hannu, duk suka tsaya kafin a ba da hannu wani chemistry ya faru a tsakaninsu sakamakon sarƙewar da hannunsu ya yi da na juna. Tun daga lokacin yake ta bibiyar ta har kawo ranar da ya fito mata a mutum da manufarsa. Ita kam ganin ya nuna yana son ta, sai kawai ta yarje mai, wanda tun daga ranar soyayya ta fara gudana a tsakaninsu. Da yi magana aure kuwa bata tsaya tunanin wai ana kan shirye-shiryen bikinta ba ne. Ta je ta bayyana wa mahaifinta komai, shi kuwa bai son ɓacin ranta. Ko da ya ji haka sai ya sanar da aminin nasa komai akan faruwar auren 'ya'yan nasu, haɗe da faɗa mai dalilinsa. Yet ransa ya sosu don shi kaɗai ya san tuggun da yake shirya wa Ambassador Haris Muhammad Matawalle, ba still bai cire rai ba, ya ci gaba da shirinsa. Ana haka aka yi bikin Saudat, inda ta tare da motocinta biyu, duk da ɗayan namijinta ne, given by his father-in-law, but shi kam ya ce a'a, ita matar nasa yake so ba wani abu nata ba. Rayuwa mai daɗi suke yi a gidan nasu tare da in-laws ɗin nata, babu tsangwama ko hantara, ganin da gaske Saudat bata kasance ɗaya daga cikin irin yaran da ke da jin kai irin ta 'ya'yan masu kuɗi ba, kuma tana da respect ba kaɗan ba. He is well disciplined and self-concentered. Sharewar shekaru 4 da auren nasu, Allah bai azurta su da haihuwa ba, hakan bai janyo mata tsana ko tsangwama daga wun in-laws ɗinta ba, bare mijinta. Hasali ma gudun kar ta ɗaga wa kanta hankali yake yi. Duk da abin na damunta, amma ganin wanda take zamansa bai nuna damuwarsa ba, sai ta ci gaba da nuna mai soyayyar har abin ya so yin yawa, don soyayyar tasa ta janyo ƙaƙƙarfar kishinsa a zuciyarta. Ta tsani ta ga ana mai tururuwa a boutique, musamman dandazon mata. A duk ranar da ta ga haka, in ta kai mai ziyara, to ranar sai ya sha faɗa a wun mahaifiyarsa, don ƙararsa take kaiwa. In kuma faɗar ta yi yawa, ta zo ta ja abinta su yi gaba. Takan hukunta shi kamar yadda ta mai a kwanan nan. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayi.